Shin kun san dalilin da yasa aka tafi yajin aiki a Najeriya? Dalilin da yasa aka tafi yajin aiki a Najeriya fa shine 'yan ta'adda sun ɗirka shugaban hukumar ƙwadago na Najeriya duka a jihar Imo. Kuma a halin yanzu ran 'yan Najeriya da yawa ya ɓaci domin suna ganin da cewa wannan dalilin bai kai matsayin a tafi yajin aiki ba. Wanda ba sani ba, a satin da ya gabata ne 'yan ta'adda a jihar Imo suka tare shugaban National Labour Congress, suka canja masa kamanni, suka masa ɗan banzan duka. Kai tsaye su 'yan ƙungiyar ƙwadago suka zargi gwamnan jihar Imo da sa hannu a wannan dukan da aka yi wa shugabansu. Sannan suka ba da wa'adin kwana 5 da nufin a canja kwamishinan 'yan sanda. Bugu da ƙari, ƙungiyar ƙwadago suka buƙaci a tsige musu mataimakan gwamnan jihar, idan ba a cire musu ba za su tafi yajin aiki. To dai da alamu ba a biya musu bukatunsu ba, domin yanzu kimanin hukumomi guda 19 sun tafi yajin aiki a Najeriya. Kama da kan bankuna, wutar lantarki, ASUP da sauransu. Wanda hakan ne yasa suna sai ganin da cewa wato ran shi shugaban hukumar ƙwadago ya fi ran ɗan adam da ake kashewa a Najeriya. Inda ake yaushe suka ce suka taɓa cewa su tafi yajin aiki sanda ake sace mutane ko ake kashe mutane? Tunda ake yaushe suka taɓa tafiya yajin aiki saboda rashin tsaron da ke Najeriya, saboda rashin tsaro ya taɓa shugaban su ne aka tafi yajin aiki? Masu magana da yawun Bola Ahmed Tinubu kuwa cewa suka yin sabida mutum ɗaya za ku hukunta 'yan Najeriya baki ɗaya da rashin wuta, rashin kayan abinci, bugu da ƙari kwana 'ya'yan talaka tafiya makaranta a yi karatu. Amma fa ta ɗaya ɓangaren wasu mutanen hayan suna bin bayan ƙungiyar ƙwadago, suna cewa abin da suke sun yi daidai. Haka ƙungiyar ƙwadago su ci gaba da yajin aiki in dai ba a biya musu bukatunsu ba. To shin kuna ganin wannan dalilin ya isa tafiya yajin aiki akan shi ko kuwa? Allah ya sa mu dace.